للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات، بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, masu kallonmu da ma masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun yi wa kanmu a maraba da sake haɗuwa a wannan shiri na shiryar Alkur'ani, wanda muke yawo a cikin dausayin Alkur'ani tare da manya-manyan malamai, manya-manyan shehunnai. A dama gare ni akwai Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, sannan kuma da Sheikh Dr. Nazifi Inuwa. Ni kuma Abdulkadir Ismail na kasance, za mu kasance tare a cikin duba da tsinkaye da tuntuntuni a cikin waɗannan ayoyi na Alkur'ani. Idan masu bibiyar ba su manta ba, a wancan shiri da ya gabata mun karanta ayoyi daga aya na 26 a cikin Alkur'ani, wanda idan ka ɗau Alkur'aninka ko kika ɗau Alkur'aninki, zai zamanto shafi na 5 kenan a cikin wannan Alkur'anin, a tsakiyar shafi, daga inda Allah Subhanahu wata'ala ya yi bayani inna Allah la yastahi an yadriba mathalan, wanda malamai an fassara waɗannan ayoyin, ƙarin bayani za mu shiga a ciki. Ciki Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi bayanin cewa yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudhillu bihi illa alfasiqin alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwata فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Hakika wancan karatun Dr. Nazifi Inuwa ya fassara waɗannan ayoyin, saboda haka ba za mu ƙara fassara su ba, amma dai za mu fassara su a yayin da bayani yake gabata. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya mana bayanin su waye fasikai, kuma ya mana bayanin sufofinsu, domin Alkur'anin nan a yayin da suka zamanto sun ji Ubangiji Subhanahu wata'ala ya buga misali, sukan zamanto mutane ne guda biyu, waɗansu su zamanto su kafirce, waɗansu kuma su ƙara imani, su ƙara shirya. To waɗanda suke kafircewa nan ba wani dalili ne ya sanya suke kafircewa ba, face cewa su fasikai ne, wanda an yi bayaninsa a wancan satin. Kuma wannan misalin, bayan malam ya yi bayanin cewa mazubi da ya zamanto ake yi, idan muka duba za mu ga cewa abu guda ɗaya yakan canza abubuwa su zamanto daban-daban gwargwadon yanda wato shi wannan yanda zuciyarsa ke. Misali, idan muka ɗau kwai, muka ɗau karas, muka ɗau wato ƙwayoyi gari na gahawa, misali na wanda ake yin gahawa, muka zuba su a ruwa a lokaci ɗaya, ruwa iri ɗaya muka dafa, wai da yake ruwa-ruwa sai muga kuma ya taurare, ya zamanto wani abu mai tauri wanda da ba dunkulalle ba ne ya koma dunkulalle. Karas da yake dunkulalle sai muga kuma ya saki, shi kuma wannan garin na gahawa sai muga ya narke a cikin wannan ruwan, ruwan ya zamanto ya mamaye gaba ɗaya. To haka zuciyar mutane take. Idan mutum fasiki ne, sai ya zamanto babu abin da zai ƙara mar sai kasawa, sai ya zamanto ya taurari, ya zamanto ya ɗau wata hanya daban. Malam, za mu so mu fara da kai.
Ya zamanto daga inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayanin alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi da kuma wannan sifofin na fasikai, wanda jama'a ya zamanto mun yi tintintini a kai, mun ƙara imani don mutum ya kauce kar shi ma ya je faɗa cikin waɗannan abubuwan. In mutum kuma yana nesa da shi, ya ƙara roƙon Allah ya ƙara nesa da waɗannan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Allah ta'ala ya ce illal fasiki. Wato a nan Allah ta'ala ya yi hukunci a kan waɗannan mutanen da ba sa amfanuwa da misalai da Allah ta'ala yake bugawa a cikin Alƙur'ani. Kowane misali Allah ya buga akwai darasin da za a koya a ciki. Mu ɗauki misalin tururuwa da alhuda-huda. Abinda mutum zai koya a cikin wato waɗannan misalai da Allah ya kawo ko ƙissarsu da Allah ya kawo cikin Alƙur'ani, ai huda-huda malami ne, don ya yi zagaye ya kwaso ilmummuka da yawa, ya zo ya kawo wa Annabi Suleiman. Kuma huda-huda ya zama dalilin musulunta ƙasa ga baki ɗayanta, sakamakon saƙo da aka bashi ya kai ma wannan sarauniya, har daga ƙarshe ta ɗauko tawagarta ta zo ta musulunta. Kaga akwai darasi mai yawa a nan. Sannan muka ɗauki tururuwa, ai darasin da Allah ya ba mu na tururuwa a ya nuna mana tsarin mulki ne da shugabanci da gudanarwa, da kuma bayar da uzuri ga mai uzuri, da kuma tsarin yadda ya kamata rayuwa ta kasance, wanda hatta masu mulkinmu da mu da ake mulka muna iya koyon tsari daga kissar da Allah ta'ala ya ba mu game da wato suratun Namli. Hakanan Ankabuti da Dr. Muhammad Nazifi ya mana magana akan misalin da Allah ya buga da shi, cewa shi Ankabut an buga misali da shi ne game da waɗanda suke riƙon wani Allah. Sai aka ce to kamar misalin gidan gizo-gizo ne, kuma gizo-gizon ma mace, ittakhazat baita, ba ce ittakhaza baitan ba, saboda mace ce take yin wannan saƙa da kuma nuna ƙwarewarta a wajen yin saƙar. Sannan kuma gidan nan baya kare ruwa, baya kare rana, baya kare zafi, ba ma ya rufe asiri, domin ko daga waje kana hango mai gidan. Amfanin gida ko ya tare ma iska, ya tare maka ruwa, ko ba za a hango ka ba. Amma gidan gizo-gizo duka waɗannan abubuwan guda uku baya yi masa, amma shi yana takama a cikin gida yake. Kuma da kaya haka da tsintsiya sai ka yaye gidan da mai gidan baki ɗaya. To Allah ta'ala ya buga misali ga cewa wanda bai riƙe tauhidi ba, bai yi imani ba, to akan shirme yake ko me ya bi. Sannan kuma ƙuda da Allah ya buga mana misali da shi, ya buga mana da shi ne akan ƙalubalantar duniya ga baki ɗayanta bisa wani abu da ko tunanin a yi shi ma babu. Don haka ne ba a ma yi masa wani department a cikin wata jami'a cewa ƙirƙira daga babu. Ba a fara wannan tunanin ba, sai dai a ɗauki wani abu a haɗa da wani abu a yi wani abu. Amma a ce ga wani ilimi sunansa ka zo ka zauna kawai ka ƙirƙiri abin da babu, babu shi kwata-kwata, amma ka samar da shi. Wannan ijadu shay'i min al-adami, Allah ya ƙalubalanci duniya cewa ko da misalin ƙuda ne, duniya ba za ta iya ƙuda baki ɗaya ba. Duk ilimin da Allah ya ba mu a ciki babu ƙirƙirar ƙuda daga babu. To wanda ko bai yarda da duk misalan nan ba, sai Allah ya kira shi fasiki. To sai yake gaya mana meye fasiki, tunda ya musu hukunci da fasikanci, sai kuma kafin ya musu hukunci da asara sai ya faɗi wasu siffofi waɗanda ya ce allazina yanquduna ahadallah. Su fasikan nan su ne waɗanda suke warware alƙawuran Allah. Wanda zai warware alƙawarin Allah, ai min babu aula ya warware alƙawarinsa tsakaninsa da mutane, domin alƙawarinka tsakaninka da Allah ya fi kowane alƙawari ƙarfi. To idan mutum ya ware mai ƙarfin, to zai iya ware wanda yake ƙasa da shi. Shi yasa muka ce Sayyidina Abubakar, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa ni annabin Allah ne, sai ya ce na yadda. Sai ce ya baka buƙaci hujja ba? Sai ce a'a, to wanda baya wa mutane ƙarya ya zai wa Allah? So ƙiyasi yayi cewa in har Annabi alaihi salatu wassalam a tasowarsa na samartaka da zamansa cikin al'ummansa tun kafin a bashi annabta bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa cin amana ba, bai taɓa nuna wani mummunan hali ba, to ya kuma zai zo duk ya tsallake mutane ya tafi wajen Allah ya masa ƙarya? So da haka shi ne ƙiyasil aulayi. To irin wannan ne a nan cewa wanda ya warware alƙawarin Allah, to min babu aula ya warware alƙawarin mutane. Sannan ko a babin imani, wanda ya nisanci wa mutane ƙarya, to min babu aula ba zai wa Allah ba, domin yana son girma a wajen mutane, bai kamata kuma a ce kuma sun ɓata da Allah ba. To shi yasa sai Allah ta'ala ya zarge su Ko kuma ya tabbatar da cewa babban laifinsu yanquduna ahadallah, suna ware alkawarin Allah. Babban alkawarin Allah shine tauhidi da imani da bin manzanni da gasgata su. To sun ware wannan. Min ba'di mithaqihi, bayan an kulla wannan alkawari an wato tabbatar da shi. Sannan sai Allah ya faɗi laifinsu na biyu, wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, suna yanke duk abin da Allah ya ce a sadar. Ma ɗin nan ta shigar da duk wani abin da Allah ya ce a sadar, sun yanke shi. To da me da me da me da me da me da me Allah ya ce a sadar? Abubuwan da Allah ya ce a sadar suna da yawa. Akwai saduwa tsakaninka da Allah, shine ka so shi, ka girmama shi, ka kwaɗayin rahamarsa, ka ji tsoron azabarsa, ka ko bauta masa da ikhlasi. To sun yanke wannan alaƙar. Alaƙar su da annabi, ka gasgata shi, da'atuhu fi ma amar, tasdiquhu fi ma akhbar, wa ijtinabu ma naha wa zajar, wa ta'atu wa ibadatu llahi bima shara'a. Duk wannan alaƙar su da annabi guda huɗu sun yanke ta. Annabi ya faɗi labari, sun ƙaryata. Ya yi hukunci, sun tuhumi hukuncin. Ya zo da shari'a, sun yi watsi da ita. Kaga sun yanke alaƙar su da annabi. To haka alaƙoƙin da iyayensu ne, da matansu ne, da maƙotansu ne, da ƴan uwansu ne, har abin ya tafi zumunta. Duk wani abin da Allah ya ce a sadar, su ba sa sadar da shi. To sai Allah ya faɗi laifinsu na uku kafin ya musu hukunci na biyu. Sai ya ce wa yufsiduna fil ard, sannan suna yin barna a ban ƙasa. Malamai sun ce alfasadu fil ard iri biyu ne, akwai alfasadul hissi, akwai alfasad alma'anawi. Alfasadul hissi shine wato mutum ya zama cewa ya lalata addinin Allah. An yaɗa shirka, an yaɗa zina, an yaɗa maɗigo. Kamar yadda yanzu wato akwai ƙasashen da wani ya bugo min waya ke tambaya ta cewa zai je wata ƙasa, amma ana samun biza da wuri idan mutum ya ce shi ɗan luwaɗi ne. Sai ka ce ƙasar ku ne ba a yi, shine ka gudo. Shi yau mutum yana son je can yayi. To yanda na sai ƙungiyar su shige gaba su je su ta yaƙi, sai an ba mutum biza, sai an ba shi biza.
Sai an ba shi visa. Subhanallah. Subhanallah.
To kaga wannan alfasadul hissi, namiji an ce ya koma mace, mace an ce ta koma namiji, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Bayan an lalata jinsin kuma aka haɗa jinsin, sannan kuma aka ba mutum dama ko me yake so yayyayi. Wannan shi ake kira alfasadul hissi. Kaga addinin Allah an yi kace-kace da dokokin Allah. To sannan kuma alfasadul ma'anawi shine wato a lalata komai, komai mai kyau, halaye, ɗabi'o'i, a daina gaskiya, a daina amana, a daina cika alkawari, a daina waɗannan abubuwan da guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ana yin su akwai munafunci. Arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kana fi khaslatun minhunna kana fi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha. Idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana, wa idza ahada gadara. Waɗannan halaye munana guda huɗu lokacin da suka fantsama a tsakaninmu, ba ma cika alkawari, ba ma gaskiya, ba ma riƙe amana, ba yaudara da yawan rigingimu sun yawa, to an riga an ɓata ƙasa. To sai fasadi na uku shine alfasadul idari. Alfasadul idari musamman in ya shiga ɓangare huɗu, to mun shiga uku. Na farko, cin hanci da rashawa. Idan ana cin hanci da rashawa, ba abin da zai gyaru a karmakalla. Ba za a yi tituna masu kyau ba, ba za a yi gini mai kyau ba, ba za a yi abinci mai kyau ba, ba za a yi magunguna masu kyau ba. Hatta ruwan sha baka da tabbas wanda kake sha idan akwai fasadul idari. Saboda ɗan wannan kolor mai ake kinsa wanda za a zuba, ai a iya zuwa a siyo mara kyau kuma a ki zuba gaba ɗaya. Sannan ka hau titi baka da tabbas cewa bayan kwana 2 za ka zo ka tarar da rami a kai saboda ba a yi mai kyau ba. In kana cikin gini baka da tabbas cewa zai iya ruftowa ya rubzo kanka. In ka je ka sai magani baka da tabbas. In abinci za a iya zuwa ɓataccen abinci, lalataccen abinci, gurɓataccen abinci a canza masa kama saboda cin hanci da rashawa. So da ya shiga ɓangaren magani, ɓangaren abinci, ɓangaren gine-gine da ɓangaren ilimi, to musamman dai cin hanci ya shiga ɓangaren ilimi, abu ya lalace. Akwai wanda ya mun waya yake cewa akwai wata mata da ta nemi ya rubuta mata project ɗinta na PhD. Shi zai rubuta mata, ya bata ta je ta gabatar ta karɓi wannan shaidar. Amma akwai wani kuɗi da wata, ina jin ko na abin nan ne, TETFund ne suke bawa. To wannan kuɗin da za a karɓa na wannan bahasin da za a yi, su ne za a raba biya ba shi rabi, wai ya halatta. To kaga in har ilimi ya kai cewa mutum zai karɓi martabar da kowace girma, amma ba aikinsa ba ne, ba ƙwazonsa ba ne, ba karatunsa ba ne, ba bincikensa ba ne, ba ƙwarewarsa ba ce, wani ne a ƙarƙashinsa yake tallafa, to ya za a samu ƙwararren malami? Tun jaraba tun daga primary school ta lalace, zuwa secondary school ta lalace, shiga jami'a WAEC, NECO, shaidar da kake nema ka tafi jami'a, shaidar sai ka ga latacce. An mutum ya je in ya samu mai fasadul ta'alimi, za ka je ka tara nan ma an lalata wannan. To kaga da Allah ya ce ya hana fasadi, ka gani, wallahu la yuhibbul fasad. Kuma Allah ya sake gaya mana cewa in ya faɗi sakamako, ya faɗi laifin, ya faɗi abin da ya jawo, kuma ya faɗi mafita. Ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahr. Me ya jawo? Sai ce bima kasabar aidin nasi. To me yake faruwa? Sai ce liziqahum ba'd allazi amilu. Me yake so a yi? Sai ce la'allahum yarji'una. So nake ku dawo. Saboda haka wannan aya ƙalubale ce ga malamai, ƙalubale ce ga 'yan kasuwa, ƙalubale ce ga mahukunta, ƙalubale ce a kowa a kasuwanci, a sana'a, a mulki, cewa Allah ta'ala baya son warware alkawari, baya son yanke abin da Allah ya ce a sadar, kuma Allah baya son fasadi a ban ƙasa. Sai Allah ya yanke hukunci, ula'ika humul khasiruna. Waɗanda suka faɗa cikin wannan, sai ya ce waɗannan su ne taɓaɓɓu, khasirar duniya wal akhirah. Ala innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama. Ala zalika huwal khusranul mubin. Domin abin da ake kira asara shine ka rasa abin arziki kuma ka game da abin musifa. Shi kuma abin da ke mai da mutum fasiki, ƙin aikata wajibi da kuma aikata haramun. Duk inda kaga an ce wani ya zama fasiki, to ɗayan biyu ne, ko dai an ce wani abu wajibi ya ƙi, ko kuma an ce wani abu haramun ne ya je aikata shi.
Ya je aikata shi. Allah ya saka da malam.
Na'am.
Za mu dawo kan Dr. Nazifi kan waɗannan ayoyi kuma mu yi tintintini a kansu insha Allah.
To, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala.
Tadabburi.
Na farko, ita wannan ayar da take cikin wannan shafi na 5, kuma ina ga ita ce aya ta 27, alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi.
Mm. Mm. Khuduna
Kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Amin Ibrahim Daura ya faɗa, shi alkawari kusan iri-iri ne. Akwai alkawarin da ke tsakanin bawa da mahaliccinsa,
Mm.
akwai kuma alkawarin da ke tsakanin musulmi da annabin da aka tura musu, akwai kuma alkawarin da ke tsakanin mutane da mutane a tsakaninsu.
Mm.
Alkawarin da ke tsakaninmu da Allah shine wanda muka ɗauke shi tun muna tsatso. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi
Mm.
Alastu bi rabbi.
rabbikum qalu bala.
Mm.
Wannan kowa ya ɗauko wannan alkawarin tun a gurin da ake cewa da shi alamu zar, cewar idan an halicce shi ya yadda akwai Allah kuma zai bauta wa Allah nan, ba zai shirka da shi ba.
Mm. Mm.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewar haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa, kada su yi shirka da shi.
Mm.
Su kuma haƙƙinsu akan ubangijinsu shine ya shigar da su aljanna, kada yi musu azaba.
Mm.
To kenan wannan ayat tana nuni ne zuwa ga waɗancan mutanen, alkawarin da ke tsakaninsu da Allah na cewar za su yi imani da shi, sun riga sun ware wannan alkawarin.
Mm.
Daga cikin alkawarin da ke tsakanin bayi da Allah bayan imani da cewar za a bauta masa, to za a bi dokokinsa, ba za a saba masa ba.
Mhm.
Don zai iya wa mutum ya zamanto ina kan tauhidi amma kuma ina yin abubuwan da Allah baya so.
Mm.
Wasu za ka ga manyan laifuka ne, wasu kuma ƙananan laifuka ne. Alkawarin da ke tsakaninmu da annabin da aka turo mana shine mai yadda shi annabi ne, sannan mai masa biyayya cikin abin da ya ba mu labari, mai masa biyayya cikin abin da ice mu yi ko ice mu bari.
Mm. Mm.
Sannan ba mu da wata hanya wacce za ta sa mu kai ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin aminci, cikin lafiya, idan ba hanyar wannan annabin ba.
Mm.
Domin shi ne yake mana bayanin abin da Allah yake so, shi ne yake mana bayanin abin da Allah baya so.
Abin da Allah baya so.
Sannan akwai alkawari wanda ke tsakanin bayi da bayi.
Mm.
Shine wanda malam ya ishara zuwa gare shi, wanda ya zo a cikin hadisi, waɗannan siffofi guda huɗu na musulmi na kirki. Yana da amana, yana riƙe alkawari, baya ƙarya, in an yi rigima da shi baya zuwa ita zage-zage, ina faɗar abubuwa waɗanda ba su dace ba.
Na'am.
Zai zamanto idan mun yi alkawari tsakanin ni da wane, ba zan karya ba.
Na'am.
In yayi da ni ba zai karya ba, ba zan ci amanarsa ba, ba zai ci tawa ba, ba zan ha'ince shi ba, ba zan yaudare shi ba, sannan ba zan masa ƙarya ba.
Haka ne.
So wannan duk yana daga ciki na waɗannan alƙawura wanda suke cikin wannan ayoyi.
Alƙawura.
Sannan maganar wa yaqta'una ma amara Allahu bihi ayyu sala. Kaga farkon abin da zai fara shiga nan, duk da dai ayar amma ce, komai zai iya shigowa ciki. Duk wani abu kamar yadda malam ya faɗa wanda Allah ya ce a sadar da shi, rashin sadar da shi kamar warware wannan ayan ne.
Haka ne.
Amma za ka ga farkon abin da zai shiga in mun ɗauki ruwayar wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, tunda akwai ruwayar tasaaluna bihi wal arhami.
Wal arham.
To kaga in mun ɗauki arrahim a nan gurin shine dangantaka ta zumunci wanda Allah ya ƙulla tsakanin mutane.
Eh.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewar ita zumunta ɗin nan wacce ake sakaci da ita a yanzu, sai da ta tashi ta je ta yi sujjada a ƙarƙashin al'arshin Ubangiji, ta nemi tsari da Allah cewar kada ibada damar a yanke ta.
Mhm.
Sannan kuma i gamsar da ita, ya bata tabbacin da cewar duk wanda ke sada zumunci Allah zai sadar da shi, wanda kuma yake katsa zumunci yake yanke shi, Allah shi ma zai yanke shi.
Allah zai
Wato mutumin zai zamanto ba zai taɓa ganin daidai ba. Kuma zumunci na farko wanda Allah ya wajabta mutum sadar da shi shine zumuncin da ke tsakanin mutum da iyayensa, uwa da uba.
Iyayensa.
In uwa da uba aka sauke wannan haƙƙin, aka kyautata musu, aka yi musu abin da ya kamata, wanda Allah ya ce wa abdullahi wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsanan.
Ka kyautata wa iyaye da bin su da an yi babban zumunci. Wa bil walidaini ihsan.
Wato su ne mutane na farko waɗanda zaka fara sada zumuncin su. Sannan sai magana 'ya'ya, iyalinka da kake tattar da su, sannan 'yan uwa su shigo. Daga wannan sai wannan, a dinga bin abin daki-daki. To wannan duk da aya ce ta zo a cikin wani bayani da ake yi game da siffofin wasu mutane, amma wannan ayar tana nuna mana kuma tana ƙara jawo hankalinmu game da al'amarin da ya shafi zumunci ɗin nan, musamman a wannan zamanin da za ka ga wasu suna binni sun bar iyayensu da 'yan uwansu a ƙauye, kuma ba su da lokacin ma da za su je gurinsu.
Zumunci. Danginsu.
Wani ka tambaye shi ma yaushe rabanka da mahaifanka, sai ya ce shekara 10.
Subhanallah.
Ana ba mu labarin irin mutanen da suke tafiya nema wasu garuruwan. Akwai wanda sai abokan zamansa sun taru da kansu bayan sun mau wa'azi sun masa faɗa, sai sun kama shi da ƙarfin tsiya za su je su biya ma kuɗin mota, su ce ka a sauke shi sai a gari kaza, saboda ya je ido biyu da iyaye da 'yan uwa da abokan arziki.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Iyayensa.
Wani in ya zo tasha ana buɗe shi sai ya ƙara shiga wata mota sai ya koma, saboda zumuncin Allah ya ɗebe masa wannan albarkar rayuwa gabaki ɗaya.
Sai koma. Subhanallah. Albarkar rayuwar kenan.
Kuma za ga a can inda yake wahala yake sha. In ka ga rigarsa ba za ta baka sha'awa ba.
Wasun kuma ai kaga abin da suke jinginawa cewa zumunci me zaka karɓo ko me zaka kai. To wani ba shiryawa ya ji aljihunsa yana da nauyi ba.
Ba zai zo ba.
An san shi a birni yana dira a ƙauye za a dinga wane ya mutu, kuɗin kaza, an yi biki, an ranta ma kaza.
To za mu tafi hutun rabin lokaci tun da hutu a zumunci dai a kafa yake, ba a kuɗi yake ko a aljihu ba.
To ai akwai zumuncin, akwai zumuncin Fulani.
Za mu je hutun rabin lokaci insha Allah, in mun dawo za mu ɗora da.
إنه القرآن حيث المعجزات